A yi sulhu, a yi sulhu. Kuka ce ban ji da kyau ba. Kai, bari dai in zauna. To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mutane da ina muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin koshin lafiya. To kamar yadda kuka sani, ni ce taku zawana only real good girl mana amanar Hadiza Gabon. Kuka ce me? Kuka ce me? Ban ji da kyau ba. To na rantse da girma Allah, kan na ji kan na gani. Kar na ji kan na gani, ba ruwanku. Ba ruwanku, ba ruwanku. Ai sulhu kamanya. Ban gane ai sulhu ba, alkhairi yana bin mu dumu dumu, sannan ku zo ku kirkiro da wata magana, yanzu ku zo kuna fitowa kuna cewa wani waya mutu ya tashi. Ai kawai tunda dai mutum yayi abin ya sha mishi kai, ai kawai ku bar ku fawwala wa Allah. Mu fa dama da Allah muka dogara. Eh, sulhu alkhairi dai, amma a wannan barayin, a wannan ɓangare, a wannan babun, gaskiya ba mu da buƙatar ta. Wallahi al'azim ba ma buƙatar ta. Eh, ku ƙyale yarinya ta je, arziki ne yake kiranta ta ci, kuma ita wanda Allah kuma ya sa da rabansu su ma su ci su ci. Yi wallahi ya siya mata iPhone 17, ba ki ganta ba? Na siya mata iPhone 17, alkhairi ne dumu dumu. Ku ci gaba da biyo ni, na natse da girma Allah za ku ga abin da sai kanku ya buga. Sabbi na ku wasa ne.
Gaskiya ne, aikwa mutanen 'yan comment section ɗin da al'umma gaba ɗaya sun ga abin da ya buga musu kai ɗin kuwa. Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne. Eh, sannu da ƙoƙari. Wato jama'a, yanzu wannan da Allah take wannan irin wannan surutan, da Allah me za ku ɗauki wannan? Good girl take ko bad girl? Ni ban san ta wallahi. Na tsaya na sai yau na ji bidiyon nan da ta yi daga farko har ƙarshe. Daga farko har ƙarshe na ji bidiyon nan da ta yi. Yanzu dan Allah dan Annabi, irin waɗannan mutanen ba la'anannun mutane ba ne? In ba la'ananniya ba, me zai haɗa ni na ga ra'ayi na kawo matata social media? Da na kawo ta social media, na sa ta san ku, kuka santa. Amma daga ƙarshe sai kuka shiga tsakaninmu ni da matatta. Nan ji abin da wannan matar, ji abin da wannan take faɗa, ji abin da wannan take faɗa, wai a yi sulhu, wane ne, wane ne, wane ne? Ji abin da wannan jahilan mutane, ji abin da wannan take faɗa. Na farko dai, ke ce minista ɗin, kuma ke ce kika sai mata iPhone 17 ɗin, kuke ba ta motar. Ina ga abin da yasa jama'a ba zan bar maganan nan ba, kuka ji ban ban maganan nan ba, saboda ni yanzu na dawo da matata, akwai wasu wanda irin wannan abin the same thing yana faruwa da su. Kun gane? Akwai wanda a yau ya samu matsala da irin matar shi, almost similar to irin matsalar da muka samu da matata. So nake irin matan da suke shiga irin wannan abin, irin waɗannan makiran munafukan, kun gane, irin su su bar irin wannan harkar. Shi yasa ba zan daina bidiyo ba, zan dinga yau na zaƙulo wannan bidiyo na ji shi har daga farko har ƙarshe. Kuma kada ki manta, wannan bad girl kike ko good girl, na tsaya na ji duk chatting ɗinku da ke da matata. Matata wayanta na hannuna, password ɗinta na hannuna, komai na hannu, komai nata na hannuna. Saboda haka daga yau, daga yau, duk wacce na ƙara ji ta yi chatting ko ta kira matata ko ta yi wa matata wani magana, na rantse da Allah ya na ci Salman Khan da Shahrukh Khan ɗin tsinin gutsun uwarta. Wallahi na ɗebo Salman Khan da Shahrukh Khan na tura cikin gutsun uwar yarinya. Bari in gaya muku, akwai waɗanda nake ganin nauyinsu. Jama'a, ku yi haƙuri, ban taɓa yin zagi ba sai yau. Yau amma ba za a ba da bambancin maganan ba sai an haɗa da zagi. Shi sa ku ji na wannan zagin, ban taɓa zagi ba sai yau a social media tunda nake. Yauwa, akwai ga comment nan, wata ta ce ai in dai ta koma, ai mu menene. Jama'a, akwai wata mata da ba zan kama sunanta ba, kuna ji ne? Bari a bidiyo na biyu zan gaya.